أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلامية وهي سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa, a yi mun afuwa, an ɗan samu matsala na abin da ya shafi network. Ana ta kiran layin, to shine kuma network ɗin yake katsewa. A taƙaice dai network ɗin ya samu matsala, to shine na canja sabon bidiyo. A ‘yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, wato a tambaya nake yi duba da wani abu da ya faru a jiya. To ina ga kamar abin da nake tambaya ya yi daidai da abin da ya faru a jiya. Akwai wani hauka da rashin hankali da Alkanawi ya yi. To shi sa na ce anya ku Alkanawi ba tsohon ɗan wiwi ba ne? In ku ba tsohon ɗan wiwi ba ne ba, to lallai ya taɓa yin hauka, ya taɓa yin hauka ya warke. Ko dai tsohon ɗan wiwi ne, tsohuwar wiwin da aka sha a baya, to ita ce tsiminta ya tashi ya motsa. Ko kuma a'a, ya taɓa yin hauka, haukan da aka yi a baya shine ya kuma dawowa. Wannan shine in between. Domin abin da yake faruwa, ‘yan uwa, ba ni ne zan yi muku hukunci ba. Bari in fara kunna muku tukunna kuji. Amma ala tafsir a gurguje, akwai Dr. Ahmad Bamba ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Munir Adamu Koza ya fito ya yi ta'aziyya, ya kuma faɗi dalilan da isa ya fito ya yi ta'aziyya. To amma sai aka samu wani gauɗe, wani gauraki, wani arifdukunu, wani galhanga, wani ramota, sai ya fito yake amfani da wannan damar, saboda shi dama ba burinsa kan al'ummar manzala sallallahu ya haɗu ba, ba burinsa a al'ummar manzala sallallahu su gane gaskiya ba, a burinsa a samu rarrabuwar kawuna, ya fito ya yi raddi don ya samu abin duniya da shi da sheyinsa. Wannan shine burinsa. To don haka ‘yan uwa, bari ku ji abin da, bari ku ji.
Kabarinsa kuma alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato alamu sun nuna malam akwai kyakkyawan zato gare shi. Ku yi haƙuri, abin da ya sa ko ɗan kaza ne ko aƙidarsa a kaza a kaza ba. Wannan ya nuna zuciyar Malam Musa yadda take. Amma kai taka da yake baka ce wulik, da yake babu haske na imani a cikinta, da yake kai ba wai a'a abin iyaka baki ya tsaya ba ƙiyayyar, a'a ta shiga ta ratsa zakatun kuma shehunan ku ne suka cusa mu. Yadda ka san a coci yadda ake cusa ƙiyayyar musulunci, yan coci suke cusa wa mabiyansu ƙiyayyar addini, haka kuma shehunan ku suke cusa muku ƙiyayyar izala. Mu ma da an mana haka, iyaka gudun ka iya ladanka. Malam Musa da ya zo ya yi ta'aziyya, bai ce komai ba, bai faɗi aƙidar shi mai shi ba, saboda ba wannan ya zo ya faɗi ba. Ai ya san aƙidarsa. Sannan bai faɗi abubuwan da ya faru gare shi ba, kuma ya san abubuwan da suka faru. Ko ni yanzu ina da muƙabala da aka zauna da marigayi, Allah ya yi masa rahama, ba za mu janye ba, ba za mu bata komai ba. Ina da muƙabalar da aka zauna, wallahi ina da ita a wayata. Amma kaga ai ba mu yi saboda ba wannan muka zo yi ba. Muƙabalar da suka yi da shi da Dr. Idris, Allah ya ƙara masa lafiya shi kuma da nisan kwana, wallahi ina da ita. Amma kaga da yake ba wannan muka zo mi ba, a'a ta'aziyya muka zo mi. Wannan ke nuna ma yadda zuciyar mu take. Amma kai da ka zo za ka yi ta'aziyya, sai ka sassoka magunguna wanda yanzu zan fito da su gani hankali mai nutsuwa wanda ya san abin da yake, kada ku zata ta'aziyya yayi. A'a, wani abu ya sassoka. Sannan kuma akwai alamar kalmomi wanda Ahmad Bamba yayi akan Shehu Ibrahim sun ratsa zuciyarka, saboda Shehu Ibrahim ɗin nan da kake kallon sa, yanda ka ɗauke shi, yanda kake yi a aikace, zaka iya tura kowa da Allah da manzansa in dai a kansa ne. Saboda an taɓa manzan Allah, abin bai dame ka ba, har me shi ya rasu kana ƙoƙarin fito da abin ga mai hankali in na haska masa zai gani. Zan danna za ka yi bayani duk gaba zan haska. Da haka ka maida ta'aziyyar ka, ba mu da buƙatar ta in dai ba ta'aziyya ba.
To, ‘yan uwa, abin da zai baku mamaki yanzu wannan, in ban da gaɓotaranci da hauka da jahilci da daƙiƙanci da rashin hankali da yarinta da arbiɗukunanci da yake damu wannan yaron, me fa'idar wai an yi ta'aziyya wai ka ce a maida ta'aziyya? Wai ka maida ta'aziyyar ka, wai ba ma buƙata. Dama can waye ce yayi wa Alkanawi ta'aziyya? Ai babu wanda, ai mai hankali shi ake zuwa a ce masa wane wane an yi kaza da abu kaza da kaza ya faru akan abu kaza da ya faru da kai, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba, ko kuma wane kayi rashin dan uwanka wane wane, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Mai hankali shi ake gaya wannan. Amma kai da baka cikin hankalinka, wa zai ɗauko irin wannan abu na hankali kuma ya ce zai jingina shi da kai? Kana ɗan wiwi da kai, kana mahaukaci, kana bagidaje. In banda mahaukaci ne kai, ta yaya za a fito mutum ya mutu ana nema masa gafara, wai ka fito ka ce wai an faɗi wani abu? In uwa, mu gane wani abu guda ɗaya. Wai yana magana wai ta'aziyyar da Sayyidi Munir Adamu Koze wai ba dan Allah ya ba. To mu kaddara ba dan Allah ya ba, kai meye ribar ka idan ka fito kana challenging na wannan? A misali, ka kaddara ba dan Allah ya ba, ya dai fito ya ce Allah ya ji kansa ko Allah ya gafarta masa ko, to shikenan. To kai ina ruwanka? Ai Allah subhanahu wata'ala, wannan Allah ya ji kan nasa, Allah ya gafarta masa da ya faɗa, zai amfanar da shi wanda ya mutu ko ba zai amfanar da shi ba? In ba zai amfanar da shi ba, sai ka fito ka gaya mana. Faɗar da Sayyidi Munir ko zai yi ko ba Allah yake nufi ba a zuciyarsa idan ya ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kai a tunaninka Allah bai da ikon da zai ji kansa ya gafarta masa? Shi kuma Sayyidi Munir a kama shi da kuskure da laifin da ya aikata na rashin niyyar wato isar da sako don girman zatin Allah. Wannan shi ne abin da yake da akwai. To amma abin da zai baku mamaki, wai sai ya fito wai shi a komai sai ya kutsa ya je ya nemi suna, a komai sai ya kutsa ya je ya nemi suna. Amma in ban da wannan, in ban da irin wannan, ka nemo wata matsala mana. Wai mutuwa fa aka yi fa, amma saboda hauka da rashin hankali wai sai ta dariya yake. Ya fito yana program an mutu, shi raɗaɗin mutuwar ma da aka yi baya ji, baya ji. Wannan akwai hauka da rashin hankali a cikinsa, akwai hauka da rashin hankali. Bari mu kunna muku shi ku ji, ƴan uwa. Wato babban abin da ya tashi hankalinsa, wai maganganun da Sayyidi Munir Adamu Koze yi, maganganun da Sayyidi Munir Adamu Koze, ka yi ƙoƙari ka samu ka hau kan doron wannan bawan Allah kafin ka koma ga Allah. Sayyidi Munir Adamu Koze ya yi wata magana, ya ce dalilin da isa muka fito muke nuna wa ‘yan uwa wato murna da farin ciki akan abubuwan da wannan bawan Allah ya aikata a ƙarshen rayuwarsa, har ta janyo muke yin taziya, abubuwa ne guda biyu. Kuma duk wani batijjani dan fairar Maulana Shehu Ibrahim, idan kaga ya fito yana Allah ya ji kan Bamba, Allah ya gafarta masa, Allah ya yi, wannan shine dalili. Kuma wannan bawan Allah Bamba muna kyautata masa zato, kuma duk mutumin kirki yana so Allah subhanahu wataala ya yi masa irin wannan alfarmar da ya yi masa. Haka ne, domin Bamba a ƙarshen rayuwarsa, ko maƙiyinsa ko waye kai, ka san Bamba ya tsaya wajen bawa janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kariya. Bamba ya fito ya ce Allah subhanahu ya ce yayi magana akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙalubalanci waɗanda za su dinka fitowa suna yin me, suna criticizing na maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me ribar ku taruwa dan a girmama waƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ɗauko maganar Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da ita, ya ce gashi na shi ma wanda kuke ikitidai da shi, shi ma gashi ya faɗa za a iya taruwa dan a girmama sha'ani da lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma a samu lada. Ya ɗauko ya kafa hujja. A ƙarshe kuma aka zo mas'ala ta wato iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya ce ƙarya ne wannan kwata-kwata, wannan tsarin shi baya kansa, ya sauka daga kan wannan doron. Me fa'idar ka fito ka ce ka yayi masu bata-bata? Sai da ya sauka daga kan wannan doron guda biyu. Na farko, kowa ya san duk ɗan izalar duniya maƙiyin taruwa ne dan a girmama haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bamba ya ce ya sauka daga kan wannan doron, ba shi ba wannan tsarin.
Yana ɗaya daga cikin wanda sun yadda a taru don girmama sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ya fito ya ce duk kuma kowa ya sani, na biyun duk ɗan izalar duniya yana da aƙidar cewa iyayen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Amma mu abin da ya bayyanar mana a zahiri, Bamba ya fito ya nuna wa duniya cewa baya tare da duk wanda zai fito ya tabbatar da cewa iyayen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne. Baya tare da shi kwata-kwata, ya sauka daga kan wannan dorar. Wannan ya ishe shi hujja, kafahu hujja. A ce yau ba kana ɗaya daga cikin wanda ka yadda a taru don a girmama sha'ani da lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda ba kana ɗaya daga cikin wanda bai yadda a ɗauki iyayen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kai su wani mummunan guri ba. Kuma wanda ya ɗauke su burinsa shi iyayensa su shiga gurin da ya fi wannan ni'ima. Ya ce wallahi baya ciki. To mu wannan shine abin da yau idan da Bamba ya shekara 100 a rayuwarsa ta duniya, shekara 100 da ya shekara 99 yana zagi yana cin mutunci Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, a shekara ɗaya ya sauka daga kan wannan doron yana girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ba, ko Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu idan ya dawo aka ce ga wani ya shekara 100, ya shekara 100 a duniya, 99 yana zagin ka, shekara ɗaya yana girmama sha'ani da lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shehu Ibrahim cha zai afallawa amma salam. Dan haka mu dama abin da Maulana Shehu Ibrahim ya dora mu akan sa, ganin girman duk wani wanda yake girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rashin ganin girman duk wani wanda baya ganin girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a rayuwar Bamba, a ƙarshen rayuwarsa, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, ya ba wa janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kariya. Wannan shine abin da idan mu ya gane mana. Kuma mu duk wani wanda zai ce yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana girmama sha'ani da lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mu da shi uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka abin da Sayyidi Munir ya fito yana nuna wa duniya kenan, yace duk da cewa Ahmad Bamba basalafe ne, ba wahabiye ne, yana da ra'ayi, kuma wahabiyawa izala su suke da ra'ayin cewa iyayen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Yace amma ya sauka daga kan wannan doron, yace baya tare da su a wannan ɓangare. Yace duk da cewa Bamba ba wahabiye ne, ba salafe ne, izala kuma su suke da ra'ayin cewa ba za a taru don girmama sha'ani da lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace duk da cewa yana ɗaya daga cikin wannan firkar, kuma ya sauka ya ce baya tare da su. Yace to saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu su suka janyo mu ƙaunace shi, kuma mu yi masa ta'aziyya, kuma muna kyautata masa zato Allah subhanahu wata'ala zai yi masa alfarma saboda wannan kariyar da ya ba wa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kariya. Amma saboda shi wannan ƙaton ƙauyen Alkanawi jahili ne, bakin ƙaton tukururun jakin dununun jahili ne, wai sai ya fito yake cewa wai wannan ta'aziyar wai da Sayyidi Munir Adamu ko zai yi, wai ba dan girman zatin Allah ya wannan ta'aziyar ba, wai ba dan Allah ya wannan ta'aziyar ba. To shikenan ƴan uwa, bari ku saurara ku ji.
Wace ta Allah da manzansa ba ta ba mu da buƙata. Addu'a ka ba mu da buƙatar ta, saboda ba addu'a bace wacce aka nufaci Allah a cikinta. Ina ruwanka da aƙidarsa? Ina ruwanka? Kuma sannan wai har daga ciki wai har shawara wai zaka ba mu? Kai ka isa ka ba mu shawara? Ko shehunanka ba su isa su ba malaman sunna shawara wai yadda za a koyar ba. Dan malaman sunna jinin su ne koyarwar wanda za a sa ya zamanto makwafin Dr. Ahmad Bamba. Kai ba kai ne zaka ce wai ahli sunna ga wanda za su sa ba. Ku da ba ku gaji koyarwa ba, shehunan ku ba su ba, ka faɗi da bakinka, ba su aiki ba, ko masu kai suna zage-zage, ka faɗi, zan kuma danna ka yanzu ka ƙara faɗi. To ku ba ku isa ku ba mu shawara ba. Shi yasa na ce in haska wa ahli sunna su gani wannan mutumin guba ce a zuciyarsa, kuma yadda shehunansa suka cusa masa kenan. Da haka zan danna, zai faɗi duk gaba, zan yi bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من التابعين. الحمد لله رب العالمين.
Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraro.
Eh, ai afuwa 'yan uwa, wannan ɗin baya fitowa sosai, sai a saurari iyaka voice ɗin.
Ina fara wannan bidiyo da faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗan takaitaccen sako ina mai fuskantar da shi zuwa ga dukkan ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya bisa rashi da muka ƙara yi akan wani rashi daman da muka yi cikin sati da ya wuce, wanda ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci na duniya gaba ɗaya a wancan lokaci a yi wafati wancan satin da ya wuce. Gashi ba mu ida share hawayenmu ba, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuma sake jarabtar al'ummar musulmi da faɗuwar wani bango, shine Dr. Ahmad Bamba BUK, wanda mutane wasu suka san shi da Ƙala Haddasana. A wannan suna ya same shi ne daga yawan karatun hadisin manzon Allah. Wato Dr. Ahmad Bamba malamin hadisi ne, kuma mafi yawan karatuttukan shi littattafan hadisi ne. Idan ya zo karanta isnadi zaka ji ƙala haddasana fulanun, ƙala haddasana fulanun, shine har mutane suke ce masa Ƙala Haddasana. Wato wannan ya nuna tasirantuwar shi da shaidar da al'ummar duniya suka masa da alaƙar shi da hadisin manzon Allah, har sunan shi ya zama Ƙala Haddasana wajen wasu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amshi rayuwar wannan bawa nashi a Dr. Ahmad Bamba.
To, ‘yan uwa, kun ji wata shaida da Saidi Munir Adamu Koza ya yi wa shi Dr. Ahmad Bamba. Ya ce wanda aka fi sani da a farko ma sai da ya fara cewa wani bango, Allah ya jarrabe mu da faɗuwar wani bango daga cikin wato malaman al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda ba mu huce raɗaɗin rabuwa da wani bangon ba, yanzu ga shi kuma Allah ya kuma jarraba mu da wato mutuwar wani bango. Ya ce shi ne wanda ake cewa Dr. Ahmad Bamba BUK, wanda aka fi sani da Ƙala Haddathana, wanda waɗansu suke kiransa da Ƙala Haddathana. Ya ce dalilin da isa ake gaya masa wannan sunan, wato saboda yawan karanto isnadi, idan ya ɗauko hadisi zai ce ƙala haddasana fulan, ƙala haddasana fulan, zai dinga karantowa. Ya ce to shi Dr. Ahmad Bamba mafi yawan karatunsa karatuttuka ne na hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya shahara a ɓangaren karatun hadisi, ya shahara wajen koyar da sha'ani da lamari na ahadis na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayi masa wannan shaida wai saboda gidadanci da hauka. Wai a ƙarshe shi wannan gaɓotarin cewa wai wannan wai akwai alamar wai shi ya bibiya ya ji wannan sunan na Ƙala Haddathana, wai bai san da wannan sunan ba. Waye bai san da wannan sunan ba? Aka da maka lawo. Allah ya kyauta.
Kaga wannan sunan? Ƙarya kake ka ce ka ji ko ka ce ka san shi. Yasa ɗazu da na yi gabatarwa a nan, hatta ma haddasana.
To yanzu dan girman zatin Allah, yanzu me fa'idar wai ɗauko wannan maganar da wai kaga wannan sunan Ƙala Haddathana a bakina ka ji? To sai me in an ji a bakinka? Sai me idan an ji a bakinka? Kaga wannan rashin hankali ne da yarinta take damunsa.
Fulanin ɗin da na faɗi sai da ka maimaita karatun aku. Yanda Malam Musa yake, kamar yanda shi yake zuwa ya biya muku karatu, sai ku wawaitar da hankalin jahilai, sai ku fito kuna maimaita abin da Malam Musa ya faɗi, wai da sunan karatu kuka yi. Da Allah, ‘yan uwa, ku yi haƙuri. Akwai dalilin da yasa wallahi ba a san raina ba nake wannan bayanin, amma saboda akwai ha'inci a ciki.
Kun ji wai ‘yan uwa ku yi haƙuri, wai ba a san raina nake wannan bayanin ba. Ya fuskanci kwata-kwata abin wato karatun da yake yi, ya fuskanci shi kansa wannan program ɗin kwata-kwata bai da amfani kuma ba zai amfanar da kowa ba. To babu dama kuma ya katse program ɗin tunda already ya riga da ya soma. Wai ‘yan uwa ku yi haƙuri. Allah ya kyauta.
Mutum ya zamanto zulwa jahaini. In ka duba alfaz da irin abubuwan da zan bayyana yanzu, zaka san cewa akwai guba a zuciyarsa, ba wai ta'aziyya ya zo yi ba.
Shi yasa kuma da zahirin da muka yi amfani da shi, shi za mu haska wa al'umma. Sai dai in ka koma sai ka gyara, amma mu dai da zahirin za mu yi ma hukunci. Kaga da ya fara wannan abubuwa da ya faɗi a baki na ka ji su, dan ba wanda yake mazaunin Kano ba. Sannan kuma a mazaunin Kano ma ba kowa ne ya san wannan sunan ba, sai ɗazu da na zo na yi bayani shine sai ka ɗauka.
Ka ji fa, kun ji wani hauka da rashin hankali. Wai wannan sunan na ƙala haddasana ba kowa ne ya san wannan sunan ba sai mazaunin Kano, kuma a mazaunin Kano ma ba kowa ne ya sani ba sai shi shi kadai. Kaga wannan akwai wannan shi a mahaukata, a cikin mahaukatan ma to oga ne, a cikin mahaukata ma wannan oga ne. Da wanda ya ɗauki wannan maganar tasa ya yadda da ita, da shi da ya faɗi maganar, gabaki ɗayansu duba su aiki da hankali ba, sunan su mahaukata. Amma ka ce wai sunan ƙala haddasana babu wani wanda ya san wannan sunan sai mazaunin Kano, kuma a mazaunin Kanan ma wai sai dai wato kai ka ƙirƙiri sunan ka sa masa kenan. Kai ne ka ƙirƙiri sunan ka sa masa, ka kira shi da ƙala haddasana, sai mutanen Kano suka ɗauki sunan suka yi wannan. Alkanawi, dan girman zatin Allah, dududu shekarar ka nawa a rayuwa? Dududu shekarar ka nawa a rayuwa, Alkanawi? Gaskiya Alkanawi, anya ku ka jima da daina shan wiwi? Ba na tunanin ka jima da daina shan wiwi. Ko da kila inkara yanayi ne na sanyi yanzu, dole yanayin tsohon tsumi na wiwin da aka sha to za ta tasirantu ta dinka fitar da zantuka wanda dole sai mabiyan ka fa yanzu sai sun yi haƙuri. Wallahi sai sun yi haƙuri, za su yi ta jin hauka da shirme kala kala. To amma ba komai ba ne, sharrin wiwi ne.
Saboda yawanta karatun cewa haddasana fulanun an fulanin, isnadi da yake shi yasa ya samu wannan sunan kaza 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 kaza. Wannan daga guri na ka ɗauke shi, kamar yanda Malam Musa ya ma talqini na wannan wa in kunta min qabli la min al-ghafilin, ya ce Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma yana daga cikin wanda suka yi wannan fasar, wanda da baka sani ba, ka jahilci abin, jahili ne kai a wajen. Sai da Malam Musa ya fito a faidin sarki, inda kun sani ta tuni kun yaya. Wannan ya nuna cewa rauninku a karatu da kuma jahilai ne ku, ba bincike ku kai ba, ba ku san matsalar karatu ba, kawai kuka shige ta lokacin da ruwa ya ci ku, gobara ta tasan muku, shehunanku suka turo ku. Da haka wannan abin da ka faɗi a bakina ka ji shi yau, da haka ƙarya ne ka ce ka san shi. Tsaya mu je, zan zaƙulo muku guraren da ya yi amfani da don ka gane a akwai abu a zuciyar.
Da al'ummar duniya suka masa da alaƙar shi da hadisin manzon Allah, har sunan shi ya zama ƙala haddasana wajen wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi rayuwar wannan bawa nashi a Dr. Ahmad Bamba a wannan rana ta Juma'a. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta kurakuran shi. Dr. Ahmad Bamba ya zama babban abun koyi, abun misali.
To, ɗan uwa, dan Allah dan Annabi ku yi mana hukunci. Yanzu wannan bawan Allah a maganganun da Sayyidi Munir Adamu Koza ya faɗa, yake cewa Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa afuwar kusakuran da ya aikata. Har ma ya ɗauko magana yake cewa Dr. Ahmad Bamba ya zama abun koyi. Wai shi ne zaka ce wai mutumin da ya ɗauko irin wannan usulubin, wai shi zaka ce wai ba Allah yake nufi ba a maganganun da yake, wai da akwai wani dafi a zuciyarsa. Kai, wannan yaron ba ƙaramin mara kunya ba ne, wallahi alazim ba ƙaramin mara kunya ba ne. Bari mu ci gaba da sauraron.
Ga 'yan baya wajen yadda ya ba da lokacin shi ga baki ɗaya wurin karantar da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a cikin al'umma. To haka ake so dukkan ɗaliban ilimi, damar da suke da ita su tattara ga baki ɗaya su yi amfani da ita cikin karantar da bayan Allah addinin Allah. Sannan Dr. Ahmad Bamba, tare da cewa ɗan izala ne, wannan bai ba da daman cewa in ya mutu mu ce Allah ya tsine mar ba, ko mu ce wani.
To, ‘yan uwa, a nan akwai wata magana guda ɗaya.
Saidi Munir Adamu Koza, wannan maganar ita ce maganar da ta tabbatar wa wai da Alkanawi, wai fa wai ta'aziyyar da Saidi Munir Adamu Koza yake, wai ba dan Allah yake ba, wai akwai wani dafi a zuciyarsa, ba Allah yake nufi ba. Maganar kuwa ita ce wai cewa Dr. Ahmad Bamba, duk da cewa ɗan izala ne ba Batijjani ba ne, hakan bai ba mu damar mu tsine masa albarka ba bayan ya mutu. To ai wannan haka ne, abin da yake a ransa dama ya fito ya faɗa. Mu a matafiyar mu, dan mutum baya Tijjaniya ba za mu ce da shi kafiri ba ne. Amma ala sabilil misali, akwai Sa'idu Mai Kwano Gusau. A lokacin da Shehu Isa Rabi'u ya yi wa fati a in izala, akwai waɗanda suka fito suka yi ta'aziyya. Fitowa ya ce, a wannan abun fa da kuka yi fa ba daidai ba ne ba fa, ba koyarwa bace ta izala. Koyarwa ta izala, Ishaq Rabi'u ya mutu kafiri, ya mutu mushriki, dan me za ku fito ku ce Allah ya ji kansa? Sai Munir Adam ko ya ce mu ba akan wannan matafiyar muke ba. Dan ka mutu kana wata ɗariƙar daban, kana wata firƙar daban, kana izala ko wana wahabiyanci, hakan ba zai hana mu ce Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka ba. Amma bari mu ji wace iriyar hujja sai di Munir Adamu ko zai amfani da ita. Bari mu ji.
Dan wuta ya mutu ko mu ce wani kaza, a'a, musulmi ne, malamin addinin musulunci. Wannan ya ishe shi gata a dukkan lamura. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama. Sannan Dr. Ahmad Bamba, tare da cewa manhajin da yake bi na wahabiyanci
To, za ku ji yawa zai fara bayanin manhajin da yake bi.
ko salafiyanci, manhaji ne da aka sani yana da gaba da maulidin manzan Allah, yana da aƙidar iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wai ba musulmai ba ne. Kamar yadda shi dakta, kasancewar shi basalafi bai sanya kuma ya zo ya kyamaci maulidin manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A yana salafiyar shi, amma ya ga wannan.
Dan girman Allah, ku kalli Alkanawi. Ana faɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam ma ya kasa faɗa saboda adawar da take tsakaninsa da Sayyidi Munir Adamu Koza. Kaga banza ba gidaje mahaukaci, wace iriyar kima ce da daraja da alfarma kake da ita wacce za a ambaci sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka ji wani girman kai a ranka saboda baka tare da mutum baka ci sallallahu alaihi wasallam ba? Wannan hauka ne da rashin hankali, wannan gidadanci ne, gabotaranci ne, wannan tsantsar cikamakin jahilci ne a zuciyarka. Amma ban da jahili wawa, ana faɗar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har wani filin kake yi kana
Wannan janabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yarda yi tarayya da ƴan uwan shi ƴan salafiyya cikin taɓa wannan janabi ba. Yana salafiyya shi ya ga cewa iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta, wannan ba abu ne da masoyin manzan Allah zai iya ɗauka ba. Dan haka sai ya zaɓi ɓaran kunzumin masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar tsagin da yake danganta kanshi zuwa gare shi, wato salafiyyanci. Wannan abun ya sake zama mana darasi mu 'yan baya, cewa abu kaza shine aƙidar ko shine abin da ƙungiyarka ta fahimta shi addini ta mai da shi aƙida. In ya ci karo, ka bar wa ƙungiyar, ka yi tare da gaskiya. Dr. Ahmad Bamba ɗan izala ne, amma ya ga ba zai iya yaƙar maulidin manzan Allah ba. Ya bi dukkan waɗanda suke da'awar za su yi raddanci maulidi, ya nuna cewa abin da suke yi ɗin nan su binciki imanin su ma tukunna. Yanzu yana ce, yanzu misali kai, yanzu duk bid'ar da ake a Kano, ba bid'ar da tayar maka da hankali sai bid'ar maulidi. Yayi maganganu masu kyau akai, yace muƙaddar cewa maulidi bid'a ne, to ai soyayyar manzan Allah da ta ja har aka shirya maulidi, in ma bid'a ne inji da Babba, wannan soyayyar girmanta ya ishi ya goge zunubin bid'acin da ake faɗa. Yace in ma bid'a din tare ya yi maganganu da yawa.
To, wannan da a ce ina ganin da a ce wallahi da za su iya cewa ɗan dariƙa ne.
Dan girman Allah ku kalle ya ce yake dariya, mahaukaci. In ban da mutuwa fa aka yi fa.
Ana ta'aziyya, amma saboda katon gaɓo ta ne wai dariya yake. To me abin dariya? Duk mutumin da kaga yana dariya a muhallin da bai kamata a yi dariya ba, dan Allah dan Annabi, me matsayinsa? Sunansa mahaukaci. Duk wanda kaga yana dariya ba a muhallin dariya ba, to ce ne masa kawai mahaukaci. To abin da zai baku mamaki yanzu, waɗannan maganganun da Sayyidi Munir Adamu Koze shi a gurinsa wai su ne suke tabbatar da cewa wai ba ta'aziyya yayi ba. Waɗannan maganganun da Sayyidi Munir Adamu Koze yi su ne suke tabbatarwa da Alkanawi wai kwata-kwata Sayyidi Munir Adamu Koze ba ta'aziyya yayi ba. Kun dai ji abin da Sayyidi Munir Adamu Koze ya faɗa. Kun ji ya ce Dr. Ahmad Bamba malami ne, musulmi ne, wannan kaɗai ya ishe shi hujja. Wannan kaɗai ya ishe shi hujja. Ya ce bayan haka kuma, duk da cewa basalafe ne, ba wahabiye ne, ɗan izala ne, kuma an san izala suna ɗauke da aƙidar ƙin maulidin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Dr. Ahmad Bamba ya ware kansa, ya ce shi baya tare da waɗannan mutanen a ƙarshen rayuwarsa. Sannan bayan haka izala, wahabiyawa, almajiran Ibn Taymiyya suna da aƙidar cewa iyayen Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Dr. Ahmad Bamba ya ware kansa, ya ce baya ɗaya daga ciki, ya ware kansa. Ya ce to wannan kaɗai ya ishe shi hujja. Ya ishe shi hujja. Ya ce mu misunderstanding ɗin da yake tsakaninmu da shi ba zai sa mu ce da shi kafuri ne ba, ba zai sa kuma mu ƙi yi masa ta'aziyya mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa ba. To bari ku ji abin da shi wannan gaɓotarin wawa ba gidajin zai faɗa. Bari ku ji abin da zai faɗa. Bari ku ji abin da zai faɗa.
Wallahi sun matallahi da zai iya cewa ɗan ɗariƙa ne, saboda ba sa kunya ƙarya. Wallahi da zai iya cewa ma ɗan ɗariƙa ne, wallahi da zai iya cewa ɗan ɗariƙa ne. Kuma Dr. Ahmad Bamba, albishirinka, wallahi hatta maganar, wato wannan maganar dai da kake cewa ya ce in ma akwai wannan ɗin da ake yi zai shafa wannan wai zunubin wannan, to ni dai ban ji ba, kuma ban yadda ya faɗi ba. Amma maganar ta cewa a duk bid'ar da ake wannan, to ai wallahi su ka ku yayi a waccan magana. In kuna da hankali da tunani da hangen nesa, in kuna duba dalalatul alfaz, idan kuna lura.
To Allah ya sauke. Yan uwa, kun ji dai hauka da rashin hankali. Wai maganganun da Sayyidi Munir Adamu ko da na ta'aziya waɗanda kuka ji a baya, wai su ne suke tabbatar masa da cewa wai ta'aziyar da Sayyidi Munir Adamu ko zai yi wai ba dan Allah ya ba. To wannan shine abin da yake da akwai. Dan haka ya rage wa ƴan uwa sai su auna su ga wannan bawan Allah wai me yake damun sa, me kuma yake nema da yake fitowa a internet. Kaga dai wannan kadai ya isa tabbatar maka da cewa Albadawi ba wai burin sa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su haɗe kansu ba, ba wai burin Alkanawi a haɗu a gane Allah subhanahu wataala ba, a'a, burinsa kai ya rabu, ya fito yayi program ya zagi bayin Allah a bashi kuɗi. Kurin shine wannan, shine burin Alkanawi. Wannan shine burin Alkanawi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanmu, ya yi mana afuwa, ya laddafa mana a cikin dukkanin al'amuran mu, ya jibinci al'amuran mu saboda girman zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi qadari wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.